Shi wannan tambayarsa, idan an je makabarta an binne mutum, yana ga ana ɗauko itace ko a zo a sokara a jikin kabari, ko kuma wasu suna nemo bulo, wasu kuma suna nemo tukunya, wasu kuma ma ni ina kaman da shi ne dai ban taɓa ga ana yi ba. Wasu kuma suna zuwa su sa tayi a jiki, an gane? Wasu kuma gini suke zuwa su yi, kowa da abin da suke yi. To dai gina a zuwa a saka itace ko tukunya ko wani bulo, tukunya fa ta ƙasa nake nufi ba ta ƙarfe ba fa, kana ce tukunya tuwo nake nufi ba ita ba. Yawwa. To irin wannan abubuwan da ake zuwa a saka wa mamaci a jikin kabarinsa babu laifi, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya zama ɗan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan uwa na shayarwa. A ina kamar ko Usman bin Mas'ud ne, an je an binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ɗauko wani kamar tukunya haka, ɗan wani ɓantare na wani dutse haka, manzon Allah ya ajiye, ya ce da wannan zan dinga gane kabarin ɗan uwana, saboda kun san yau da kullum tana sa abin a ɓatar da shi a daina ganewa. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka, kuma abu ne wadda ba matsala ba. To amma masu zuwa su sa tayil fa, wannan malamai sun hana, ba a su a je a sa tayil a yi filista a kabari. Duk wannan ai ba ɗakin kwana ba ne, ballantana ka je ka ce za ka yi wani abubuwa na ƙawatarwa. Kuma don misali ka je ka ɗau tayil, ka kashe kuɗinka, ka ɓata lokacinka, kun je kun sa wa mamaci a jikin kabarinsa, idan bai yi aiki irin na jikin tayil ɗin da kyal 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 ɗin ba, wahala zai sha. A'a, tayil ɗinku zai hana Allah ya canza tsarinsa ne? Tayil ɗinku ba zai sa Allah ya canza tsarinsa ba. Za ku ga mutane idan babansu babba ne ko mai kuɗi ne ko wani abu, sai a je duka a lillika tayil. Wannan ma makaruhi ne, amma ba haramun ba ne, ma'ana ba a son yi, amma kuma an yi ba babban laifi ne da har zai zama abin damuwa. Da amma dai mutumin da ya zama dama aikinsa tsaf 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 ne, da alhamdulillah, shi ko babu tayin ɗin da tayin ɗinsa a ciki. Yamma da wata ɗaliba shekaran jiya na ga ko a ya kai sati ɗaya kusan daren Lahadi, ta mun tambaya cewa ta yi mafarkin mahaifinsu a ƙofar wani ɗaki, su ya rasu ne, sai yake ce mata ta shiga a ɗakin, yana nuna mata ta shiga ɗakin. Ta ce ta ƙi shiga, da ya matsa mata ta ce sai ta shiga ɗakin. Ta ce tana shiga ɗakin sai ta ga iya ɗakin, girman da ɗakin yake da shi, idan ta baya gano ƙarshen ɗakin. In ce mata to wannan yana nuna mahaifin naku mutumin kirki ne, ya samu abin da ake buƙata. Saboda in har aka ga ɗakin mutum na lahira mai faɗin da ba misali, da dama ai annabi ya faɗi cewa in bawa mumini ne za a faɗaɗa kabarinsa zira'i 70. Kun ga alhamdulillah. Don haka wanda ya aiki mai kyau ko ba a sa ba tayi ba, babu matsala. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.